Sai kaiwa yake yana komowa. Jiri mai ƙarfi ya kwashe shi ya watse a kujera. Ya daɗe a haka kafin ya dawo hayyacinsa. Abinda Salim bai sani ba, Waziri ya samu Yakumbo ya shirya mata ƙarya akan Salim, ya kuma gaya mata Salim bai da burin da ya wuce ganin Suhaima tana zawarci. Yakumbo ta hau kai ta zauna. Ba ita take da girki ba, don haka ta nemi ganin Mai Martaba. Bayan sun kaɗaice, ta shiga ta saka kuka ta ce masa Salim ya je gidan Suhaima ya yi wa Sadam duka, ya zazzagi Waziri wai zai cire masa rawani, sannan ya yi rantsuwar sai Sadam ya saki Suhaima. Sarki ya cika da tarin mamaki. Bai ce mata komai ba har ta gama ta nemi izinin tafiya. Kasancewar mahaifiyar Salim ita take da Mai Martaba, duk da ta ji kalaman Yakumbo, ita kanta ta shiga ruɗani. Ta yaya Salim zai je gidan Suhaima ya rufe Sadam da duka? Sarki bai dawo daga duniyar tunaninsa ba, kiran Gwaggo Sahura ya shigo. Tana kuka take cewa an yi babban abin kunya a masarauta. Yau ga Salim ya daki matarsa, sannan har ta tafi ta yi yaji. Gaba ɗaya sai gaɓoɓin sarki suka daina aiki. Fulani tana zaune bata san me ake ce masa ba. Sai bayan da Gwaggo ta kira ta zazzage mata masifa sannan ta san da wani abu yana faruwa. Ta tabbata mai wanke Salim a wurin sarki sai Allah. Sun daɗe suna shirya masa abubuwa, yau da alama Salim ya afka. Tana da buƙatar ganin ɗanta tukun kafin ta amince da duk abubuwan da suka lissafo a kansa. Fulani bata iya yi masa wata magana ba, sai matsa masa jiki take yi alamun lallashi. Ya daɗe bai furta komai ba. Gasasshen zaɓen da ke gabansa ya gagare shi ci. A hankali ya ɗago yana duban Hajiya Sa'adatu. "Fulani, ki kirawo mini yaronki." Dam gabanta ya faɗi da ƙarfi. Idan yana son magana da shi, ce mata yake, "Fulani, ki kirawo mini yarona." Yau kuma salon ya sauya. Tana jin kamar ta saka hannu ta dinga ihu. Gwaggo Sahura ta fi kowa shiga rayuwarta. Ta yaya Salim zai iya dukan mace? Bata ce komai ba, ta ɗaga waya tana kiran Salim, amma lambar ta ƙi shiga. Sai can Allah ya bata sa'a kiran ta shiga. A yadda ya ji muryarta da kuma yadda ta faɗa masa saƙon Mai Martaba, hankalinsa ya sake tashi. Jallabiya ya zura kawai ya kama hanya, hannunsa riƙe da carbi. A zahiri bai san me yake cewa da yake ta jan carbin ba. Sai da ya tsaya aka ba shi izinin shigowa sannan ya shiga. Bayan gaida su da ya yi, shiru ya biyo bayan gaisuwar, yana son ya ɗaga kai ya dubi mahaifinsa. Sai dai ƙarfin kwarjininsa ba zai taɓa barin hakan ba. Salim daga shi har mahaifiyarsa sai da suka ji amsa kuwar kiran da ya yi. Abin da bai taɓa furtawa ba kenan. Mai Martaba yake ce masa, ko kuma ya ce Sadauki. Nan da nan ya fara zufa duk da yadda AC ke aiki. "Da gaske ne ka je gidan Suhaima kuma ka daki Salim?" Cikin tashin hankali ya fara magana. Mai Martaba ya dakatar da shi. "Ban tambaye ka bayani ba. Da gaske ne ka shiga gidan Salim? Ka shiga gidan Sadam ka dake shi?" Salim ya ɗan sosa kai. Ko alama bai yi dana sanin dukan Sadam ba, bai kuma cire rai da wata ran sai ya kusa ajalinsa ba. "Eh, haka ne." A razane Fulani ta ɗago tana kallon Salim. Sarki ya ɗan yi shiru yana kallon ɗansa. "Ka daki matarka har ka ji mata ciwo?" Duk yadda Salim ya kai ga ƙarfin halin amsawa, wannan karon ya kasa furta ko da eh, sai idanu kawai da ya zuba wa carbinsa, kamar wanda yake neman mafita a cikinsa. "Ba na so in maimaita tambaya sau biyu." "Eh, haka ne Abba." Shi ma a karon farko ya kiraye shi da asalin mahaifin. Sarki ya jinjina kai yana jin zuciyarsa yana suya. "Ka ce Waziri za ka cire rawaninsa? Sannan ka zagi Waziri? Ka ce dole sai Salim ya saki Suhaima?" "Allah ya taimake ka, duk hakan ya faru, amma ban zagi Waziri ba." Sarki ya jinjina kai. "Tashi ka tafi." Salim ya kasa tashi, kansa a ƙasa. "Allah ya huci zuciyarka, Allah ya huci zuciyarka." Hajiya Sa'adatu ta dube shi ranta a ɓace ta ce, "Ka tashi ka tafi." Babu musu ya miƙe kawai yana sake yi musu sallama. A ranar ko da barci yake ɓarawo ya kasa amsa sunansa. Ita kanta Hajiya Sa'adatu ta kasa barci. Ta rasa irin Salim, ta yaya mutanen da ba sa ƙaunarsa zai ce su ne masoyansa? Mai Martaba yana kula da ita sai da ya gama kintsawa, sannan ya janyo matarsa, kamar jira take ta fashe da kuka. Duk dauriya irin nata a yau ta gaza. Da ƙyar ya iya lallashinta har ta samu ta yi barci. Shi kuwa tunani ne ya cika masa ƙwaƙwalwa. Salim yana nan tsaye kiran Gwaggo ya sake shigowa. Kamar kada ya ɗauka, ya dai daure ya ɗauka, yana jin ciwo a ransa. Ya gama ganewa Gwaggo ba ta ƙaunarsa.
Gobe ka zo, ina son ganin ka. Kamar ya ce ba zai je ba, sai kawai ya cije ya yi banza da ita. Ko ba za ka zo ba ne? A nan ma ya yi shiru. Da ƙyar ya iya tanƙware kansa ya amsa mata. Yana da buƙatar ganawa da mahaliccinsa, domin a nan ne kaɗai zai iya samun waraka a cikin zuciyarsa. A lokacin ya ji bugun ƙofa a hankali, hakan ya sanya ya tashi ya buɗe ƙofar. Yana mamaki, Salama ce tsaye, sai dai baya iya ganin fuskarta. Tana ganinsa ta juya da sauri. Ji yayi gabansa ya yi wani irin faɗuwa. Yanayinta ya so ya yi masa kama da wata halittar da ya taɓa sani. Ke, tsaya mana, zo nan, wa kike nema? Salama ta ƙara da gudu ta ɓace wa ganinsa. Haka kawai ya ji damuwa a ransa na yadda ya so ya ga wacece. Tunawa da halin da yake ciki ya sake dawo da shi cikin matsananciyar damuwa. A wannan dare akan dadduma ya kwana. Addu'arsa ita ce Allah kada ya ɗora wa iyayensa yin fushi da shi. Muddin sarki ya yi fushi a karo na farko, ba zai taɓa yafe wa kansa ba. A can ƙasan zuciyarsa kuwa yana nan akan bakansa. In dai yana numfashi, sai Sadam ya sakar masa ƙanwarsa. Yana son Suhaima kamar yadda yake son su Sadiq da Salima. Ba zai taɓa saka idanu ya bari a cutar masa da ƙanne ba. A can ɓangaren Yakumbo kuwa sun sanya idanu har su ga shigowar Salim sashen Mai Martaba. Hakan ya faranta ransu sosai. Haka suka jira fitowarsa, a yadda suka ga yana tangaɗi, sai farin ciki ya ratsa zukatansu. Duk abin da suke yi a idanun Salame, tana kallon su. Gaba ɗaya ba ta da kataɓus, ta rasa irin duniyar da take ciki a yanzu da babu imani. Ita babbar damuwarta da aka tabbatar mata wacce ta kawo ta gidan nan ta gudu, ta shiga ta tabbatar da ta haɗu da mayen ƙarfen da ke sarrafa zuciyarta. Duka-duka shekaran Salama 15 a duniya, ita ce yarinya mafi girman shekaru a cikin karkararsu. Duk ƙawayenta na yanzu ta girme masu. Hakan yana sake dagula lissafin Inna Sabuwa. Washe gari tun da sassafe gulma ta fara fitowa daga kowane sasa na gidan akan matar Yarima ta yi yaji. Abinda bai taɓa faruwa ba kenan a cikin masarauta. Saboda Mai Martaba har ya kawo yanzu babu wata matarsa da ta taɓa yin yaji. Tun ana ɓoye zancen har magana ta fito fili. Yakumbo da Gambo, matan sarki, suka shirya har sasan Hajiya Sa'adatu, wacce idanunta suka kumbura saboda kuka. Tana ganin su ta sha jinin jikinta, don haka ta yi maza ta shige ciki ta gyara fuskarta, sannan ta fito tana jifansu da murmushi. Duk suka saki baki suna kallon ta. Lafiya kuwa na ganku a wannan lokacin? Ta yi masu tambayar cike da taushin murya. Ba haka suka so ba, amma sai Yakumbo ta yi fuska ta ce, "Lafiya lau, wai ashe Yarima ya yi faɗa da matarsa har ya dake ta? Ina ya samo waɗannan ɗabi'un? Ya jawo wa masarauta abin surutu? Ko ina kika shiga a cikin masarautar nan zancen da ake yi kenan. Hakan bai ishe shi ba, sai da ya tsallaka har gidan ƙanwarsa Suhaima ya daki mijinta. Ko dai Yarima ya fara shaye-shaye ne?" Maganganun Yakumbo sun ci nasarar rugurguza duk wata dauriya da ya kawo ziyara a cikin zuciyar Fulani. Amma da yake jaruma ce ta gaske, sai ta lalubo jarumtarta duk da ta so ta yi mata nisa. Ta dube su ɗaya bayan ɗaya tana nazarin su. Mamakin yadda Gambo ta biye wa Yakumbo take yi, idan ta yi la'akari da babu wacce ta sha wahalar Yakumbo kamar Gambo. Shi Yariman da ya aikata hakan, a matsayinki na uwa, wani mataki kika bi wajen nusar da shi kuskurensa? Sannan kin tsaya kin saurari dalilin da ya sa ya aikata hakan? Yakumbo ta yi saurin tarar numfashinta. Ga abu ƙiri-ƙiri, tambayar me kuma za a yi? Kuma ke uwarsa baki isa da shi ba ne sai ni 'yar kallo? Sosai sarautar Hajiya Sa'adatu ta motsa, hakan yasa ta daɗe bata furta komai ba. Ba wai don ta rasa abin cewa ba, sai domin ta tsani yawaita magana. Shi yasa tun tana ƙarama bata yin musu, kana ja za ta sakar maka. Har sun fara ƙoƙarin tashi suna tunanin sun riga sun ƙure ta, ƙaryarta ta ƙare. Sai kuma suka tsinkayi muryarta cike da kwarjini ta ce, "Za a iya yin faɗa a gaban alƙali, amma idan zai yi alƙalanci baya yin amfani da abin da idanunsa suka gani, saboda faɗar kawai ya zo ya samu ana yi. A dokar dole ya saurari dukkan ɓangaren da kuma shaidu, sannan yake iya yanke hukunci. Da fatan za ku huta lafiya." Gaba ɗaya suka tsaya suna kallon ta, babu wacce ta iya sake furta ko da kalma ɗaya har suka ɓace daga ganinta. Hajiya Sa'adatu ta lumshe ido, idanunta hawaye suka ci gaba da sauka. A lokacin ta tsinkayi muryar mai aikinta tana gaida ta.
Da sauri ta ɗauke hawayen fuskarta, sannan ta juyo tana kallon su. Salame tana durƙushe tana zare idanu. Salamatu ta ce, "In kawo ta wurinki, Gimbiya Sadiya ce ta kawo ta, kuma an ce tun jiya take kuka." Hajiya Sa'adatu ta kafe ta da idanu tana duban ta. A hankali ta ce, "Zo nan ɗiyata." Salame ta kasa ƙarasowa sai sake durƙushewa da ta yi. Fulani ta ƙaraso gabanta ta kama hannayenta tana mamakin yaushe aka kawo yarinya gidan nan amma babu sanin kowa. "Kukan me kike yi?" "Ina tausayin Yarima Salim ne." Ta sake rushewa da kuka. Gaban Fulani yayi wani irin faɗuwa, wani abu ya dinga dawo mata cikin ƙwaƙwalwa. Ta daɗe bata ce komai ba, sai daga bisani ta jinjina kai. "To ki daina kukan hakan nan. Kin ji? Kina karatu ne?" Ta girgiza kai. Take Fulani ta ɗaga waya ta kira mai aikinta da ta kawo ta, ta durƙusa tana kirari. Duk ma'aikatan gidan nan suna zuwa wurin da ake ƙara musu karatu, daga na boko har na addini. Me yasa ba a damu da zancen makarantar yarinyar nan ba? Mai aikin ta yi bayanin akan bata san komai ba, don haka ta kirawo Salamatu, ita take ta bada haƙuri. Sannan ta gaya musu Gimbiya ce bata son kowa ya raɓi yarinyar, shi yasa take rayuwa cikin ƙunci. Ta ɗan dubi mai aikin ta Ramma ta ce, "Zan ɗan yi bincike, yarinyar nan ta yi ƙarama da zama a cikin ma'aikatan kwana. Zan iya mallaka maki ita ta dinga zama a wurinki, tana samun lokacin karatu. Idan ta ɗan ƙara girma sai ta dinga zuwa tana yi wa Sadiyar aiki, tana komawa gidanki tana kwana. Yarinyar tana cikin firgici, yanzu ɗin ma ki ɗauke ta ki kai ta gidanki, a wanke mata kanta, a tsaftace ta, zan baki kuɗi ki samo mata kayan sawa da hijabai." Ramma ta durƙusa tana cewa godiya take da wannan karamci, halinki ne taimako, kin yi wa dubun mutane fiye da hakan, Allah ya ƙara girma. Har Salame suka fice, Hajiya Sa'adatu bata daina kallon ta ba. "Ina tausayin Yarima Salim ne." Waɗannan kalaman sun ci gaba da bugun zuciyar Hajiya. Shi kuwa Salim tun safen nan bai fita ko ina ba, yana nan a kwance cikin matsananciyar damuwa. Tsoron tunkarar mahaifiyarsa yake yi. A can ɓangaren Gwaggo Sahura kuwa, tun lokacin da kakar Sadiya ta kirawo ta tana zaginta da cin mutunci, bakinta ya kasa furta komai in banda bayar da haƙuri. Sadiyar kuwa da kanta ta ɗauki mota ta tafi gidan Boka Sadau. Ta zayyane masa komai, yana duban ta cike da kwaɗayi. "Ki tsaface shi, sai abin da kika ce masa. Ina da baƙar mallaka, amma dole sai kin yi aiki mai wahala a wurinki." Ta dube shi sosai sannan ta ce, "Ka gaya mini ko menene, idan kuɗi suna magani ko nawa ne zan yi hakan. Babu wanda nake so sama da shi. Za ki iya amincewa in sadu da ke? Zan shafa magani a kan azzakarina, sannan in kwanta da ke. Wannan mallakar karya shi ba ƙaramin aiki ba ne. Muddin kika amince, a yau mijinki zai zo ya baki haƙuri, ya ɗauko ki da kansa ku dawo gida. Domin yanzu haka magana ya zagaye ko'ina a masarautar ku cewa baki da kirki, kuma aure za su yi wa Yarima tunda ke baki son zama." Wani irin kallon ƙyama take yi masa, tana shirin rufe shi da masifa. Kalamansa na ƙarshe suka cece shi, cewar za a yi wa Salim aure. Da ta ga wannan ranar gara ta ga ranar mutuwarta. Alƙawari ta ɗauka muddin tana numfashi Salim bai isa ya kalli wata yarinya ba, bare har a kai ga zancen aure. "Malam, babu wata hanyar? Idan Salim zai yi aure, lallai zai auri gawa kuwa, domin wallahi sai na kashe ko wace ce." Boka Sadau ya ɗan zaro idanu yana kallon ta, sannan ya suɗa baki ya ce, "Babu wata hanya, idan kuma ba zai yiwu ba, ki zo ki wuce kawai." Da sauri ta matso. "Na amince, kace zai zo da kansa ya ɗauke ni ko?" Ya gyaɗa kai yana ƙoƙarin zare wando. Kan buzunsa ya nuna mata, sannan ya yi mata matashi da kayansa masu azabar wari. Ta toshe hancinta tana jin kamar ta yi amai. Ta rintsa idanunta tun tana saka ran bokan nan zai gama ya sauka, har ta fara sarewa. Duk yadda take da son lamarin nan, Boka Sadau ya fi ƙarfinta. Idan banda azaba babu abin da take ji. Da ƙyar ta samu ya sauka yana zazzare idanu. Tunda yake bai taɓa latsa jiki mai taushi irin na Sadiya ba, ya kuma ci alwashin wataran sai ya sake ƙirƙiro wani abun domin ya sake samun rabonsa. Da ƙyar ta iya tashi saboda yadda jikinta ya yi tsami, gashi duk ya ji mata ciwo, ranta babu daɗi. Suka yi sallama da shi. Bayan ya bata kan kaza ya ce ta baiwa Salame ta je ta birne. Ta fito tana gyara gyalenta da ya yamutse. Matar Boka Sadau ta kalle ta yadda take tafiya.
Ta san ko ba a gaya mata ba, boka ya yi abin da ya saba. Ta faɗa ɗakin cike da ɓacin rai, sai dai kafin ta yi magana ya kamo ta ya mayar da ita inda Sadiya ta tashi, ya dasa daga inda ya tsaya. Sai dai ko alama babu wannan taushin jiki irin na Sadiya. Ga ƙamshi mai ratsa zuciya. Sadiya tana shigowa ta faɗa ban ɗaki, jikinta mugun wari yake yi, ta dinga dirzar jikinta tana wankewa da mayukan wanka. Aƙalla sai ta kwashe awa 1 cur a banɗaki, sannan ta fito tana tsine masa, duk da ta shiga ruwan zafi sosai, amma har yanzu bata daina jin zafin ba. Zuciyarta hoton Salim kawai take haskowa. Ta tabbata da shi ne ba zai taɓa barinta ta cutu ba. Tana nan a kwance ta ƙulla wannan ta kwance wancan, gabanta yana tsananta faɗuwa. Kada dai a ce boka ya ci banzanta ne, Salim ba zuwa zai yi ba. A natse ya gama shiryawa domin amsa kiran Goggo. Har yanzu yana nan akan bakansa ba zai ziyarci iyayensa a lokacin da suke cikin fushi ba. Sai da ya fara wucewa wurin Suhaima ya ganta tana kwance, amma idanunta biyu. Anty Saratu tana zaune a gefenta. Ya ƙarasa ya shafi gashin kanta, sannan ya zauna yana dubanta. Ya jikin? Ya furta a taƙaice. Anty Saratu ta dube shi cike da tausayawa. Ashe abubuwan da suka faru kenan a masarauta? Sai da na kira Yakumbo na yi mata bayani. Ba zan zuba idanu a yi maka sharri ba. Zan je in gana da mai martaba. Ya miƙe yana kallon agogo. Anty, kada wannan ya dame ki. Insha Allahu komai zai zo ya wuce. Ina nan akan bakana, ba zan bar wa Saddam Suhaima ba. Idan ya kashe mana ita, babu wanda yake da irin Suhaima da zai dawo mana da ita. Ina sauri, zan je gurin Goggo. Duk suka kafe shi da idanu sosai. Suhaima take jin tausayinsa. Ta tsani halin mahaifiyarta. Har ya kai bakin ƙofa ya ji muryarta ta ce, "Yaya Salim." Ya juyo gaba ɗaya. Ta ɗan yi shiru. "Na gode, Yaya Salim." Ya yi mata murmushi ya juya ya fice. Baya buƙatar rakiyan wani dogari. Yana son kaɗaita kansa. Ganin tunani ya yi masa yawa ya sanya kaset ɗin wa'azin marigayi Sheikh Jafar Mahmud. Har ya isa gidan Goggo, matasa da masu aiki a gidan suka yi kansa suna yi masa barka da zuwa. Bai ce masu komai ba sai ɗaga masa hannu da yake yi.